Ruɗin Duniya, littafi na 45. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Ruɗin Duniya, littafin da gabata mun dakata ne daidai inda a wannan lokaci shi kanshi ma ya kasa jurewa, yau shi ne ma yake saka ‘yar uwansa kuka wacce ma yake tsananin ƙauna a rayuwarsa. Ya mayar da ita tamkar mahaifiyarsa, ita ce yake kallo a matsayin uwa, amma yau ita ce ma take kokawa a sanadiyansa. A littafin da ya gabata idan ba ku manta ba a wuraren ne muka dakata. Yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Me yasa ya aikata haka? Anti ya furta a sa'ilin da take ƙoƙarin tashi za ta bar wurin. Sai ya sauri riko hannuwanta yana kallon white tears na fitowa daga red eyes ɗinta. Anti, ki zauna in yi miki bayanin abun da ya faru. Wallahi ban aikata ba. Bata iya musa mishi ba, haka ma ta koma ta zauna ba don komai ba sai don majirin da yake ma sanya ka da ita. Har ga Allah ba za ta iya bayyana irin tsantsan tashin hankali da damuwa da take ciki ba a wannan lokaci, domin bata taɓa tunanin ƙaninta Aliyu zai iya mayar da rayuwarsa irin haka ba. Akwai laifin da ya wuce aikata zina da kuma shaye-shaye ne? Tana ganin idan har ma yana aikata waɗannan munanan ayyukan shikenan kuma komai ma zai iya aikatawa. Rayuwarsa ta riga da ta gama taɓarɓarewa kenan. Alhalin babu wanda zai kalle shi ko da wasa ya ce ma zai iya aikatawa, sai dai kan ashe wayon banza ne da shi. Tunaninta ya katse ne a sa'ilin da ya so sanar mata da komai, tare da bayyana mata sharrin Arab akan sharri Arab ta yi masa. Har kuma yana sanar mata da cewa ita ce yarinya ma da ya taɓa zuwa asibiti take aiki ya ganta a tare da su. Yarinyar tana ƙoƙarin yi mata rashin kunya in ta tuna in bata manta ba. Jin hakan ne yasa har a cikin ranta Anti Husaina ta yadda da shi, kuma ta sha matuƙar mamaki da jin cewa har wannan yarinya ce ta iya yi mawa Aliyu sharri, sannan kuma su daɗi ma suka yarda. Ranta ya sake matuƙar ɓaci, tabbas ba za ta taɓa yarda a ɓata wa ƙaninta suna har kuma ma ya auri mara tarbiyya kamar yarinyar nan ba. Never. Dole ne sai ta ɗauki mataki, shi yasa ma ta miƙe tana kallon sa ma da cewa ba zan taɓa zuba idanuwa su daɗi su aikata wannan kwama calan ba. Waɗannan yaran da ba sa da tarbiyya ta yama ɗaya ma za ta kasance matarka? No, ba zai yiwu ba. Bari na koma gida, dole ma zan yi wa daɗi bayanin komai har ma inda ma na san su. Sai kuma ta dawo ta zauna da cewa ka kwantar da hankalinka don Allah Aliyu, ba na son na sake ganin ka kana shan wani abu saboda wannan magana. Zan fahimtar da su insha Allahu, ba zan bar har hakan ma ta faru ba. Yanzu ka tashi ka je kai wanka ka gyara kanka, ba na son maganinka a haka. Bata bar gidan ba sai da ta tabbatar da ya gamsu da tabbacin ta da ta bashi akan za ta shawo kansu, har sai da mata gama ya shiga wanka sannan ta bar gidan ranta a mugun ɓace. A ranta tana lissafin abubuwa da ya kamata ta yi domin dai hana wannan badakalar haɗa ƙaninta da karuwa. Ko da ta koma sallar magariba ta yi sai ta saka Muhibba ta haɗa mata ruwan ti, saboda a lokacin ma ba za ta iya saka komai a cikinta ba, domin damuwar halin da ƙanin nata yake ba zai bar ta ma ta saka wani abu a cikin cikinta ba har sai ta samu damar shawo matsalar a gida. Hankalinta gaba ɗaya ya tafi ga daɗi ne da tunanin abun ma da za ta ce mishi har ma a fasa auren. Already ta san cewa idan har ma ya san ita wace ce to dole a fasa. Tana gama shanyewa ta ce mahajja za ta je gun daɗi za su yi magana. Daga haka ta wuce fat ɗinta ta shiga da sallama. Hamida ta amsa mata kasancewar ita ce a falo. Babu yabo babu fallasa ta gaishe ta, tunda dai ba wai sun tashi ma da ƙaunarta a rai ba ne. Already Umma ta koya musu tsanar 'yan uwansu, musamman ita da Hauwa sun fi kowa iskanci da biye wa mahaifiyar tasu a cikin al'amarin. Shi yasa babu ruwansu da Anti Husaina, bare ma su nuna yayarsu ce ita, ko gidanta ba sa zuwa. Muhibba ce kawai take zuwa, shi ma sai idan ma da dalili ko Anti Husainan ta haihu sai ta bi Hajja su tafi tare tunda dama tare suke. Ita ma Anti Husaina tunda ta amsa gaisuwar nata ma sai ta nufi ɗakin daɗi, ta shige ciki bayan ta yi sallama a ƙofar ɗakin. Dadi da ke zaune a bakin ƙofa shi ya amsa mata sallamar. Well, Umma na gefensa tana yanka mishi irin abubuwan da ake ci, fruit za mu kira su ko? Kayan dai gona wanda ake ci wanda ya shafi dangin abun da ake yankawa. Gani Anti Husainan ma tuni ta yi kicin kicin da fuska, ita kuma ta iso wurin su cike da girmamawa tana yi musu sannu. Dadi kaɗai ya amsa yana cewa ashe ma ba yau zaki tafi ba? Murmusawa ta yi da cewa eh daɗi, sai Allah ya kai mu. To Allah ya kai mu, amin. Sai kuma ta yi shiru tana tsaye a wurin. Hakan ne yasa Umman ta dube ta babu walwala kan fuskarta ta ce wani abun ne ya faru? Kallon ta yi sai ta ce dama za mu yi magana da daɗi ne.
To sai ki haƙuri, idan ya fito sashin hajjan zuwa gobe sai ku yi maganar, amma yanzu wanka zai bai da lokaci. Kafin ma Anti Husaina ta yi magana sai Daɗi ya ce, a'a, batta ta yi maganar ta a yanzu tunda dai ban shiga ba. Ina jin ki Husaina, faɗa min menene damuwar ki. Hakan ne yasa Anti Husaina ta zauna a nan ƙasa tare da buɗe baki ta soma mishi bayani akan auren Aliyu, tana roƙon sa akan a janye maganar auren saboda yarinyar da za a haɗa su bata da tarbiyya. Ta taɓa sanin ta a asibitin da take aiki, ita da 'yan uwanta sun zo zubar da ciki. Don Allah Daɗi a janye maganar na, a ƙara bashi dama ya nemo da kanshi. Ta ƙare magana tana kallon Daɗi, fuskar ta cikin damuwa sosai. Ai tun kafin Daɗi ya yi magana Umma ta yi carab ta caɓe, domin tun da ta ji zancen nan akan yarinyar bata da tarbiyya ba za ta taɓa bari ma a fasa ba. Hakan shine burinta tun da dai ba za ta so Aliyu ya samu kimtsatsiyar yarinya ba. Don haka ma ta soma magana da faɗin, yanzu ke Husaina har wuyanki yayi kaurin da zaki zo gaban mahaifinki ki ja da zancen shi don kawai dai za a yi wa ɗan uwanki gata? Yaushe na kirki ne da kika zo ma nan kina ma fiffita, kina wani fiffiga akan kin taɓa ganin ma yarinyar ta zo zubar da ciki? Yanzu idan ba a gaban mu aka yi haka ba sai mu zauna a zancen ki yarinyar karuwa ce tana bin maza kenan ko? Bayan gashi da gaske Aliyu ne ya soma farkata saboda mugunta, kuma hakan bai yi ba sai kun ƙara mata da sharri don ma kawai dai a fasa aure. Ke Husaina, ki ji tsoron Allah, wato kin zo ki tarewa dan uwan naki faɗa ko? Ga ki ke mai dan uwa ko? To wallahi Daɗin Hauwa, idan har ka yarda aka fasa auren nan kun cuci yarinyar nan. Ina shaidar muku, ina shaidar su da za su ce yarinyar mutumiyar banza ce. Shi Aliyu na kirki ne? Ta ina Aliyu ya zama na kirki? A gabanmu aka yi duk abin da aka yi a cikin wurin nan, a cikin gidan nan. Kuma zaki wani cewa kina cewa wai a'a ba haka ya faru ba, ga yadda ya faru. Daɗi shi ma da ya haɗe rai yana kallon Husaina ya ce, ina Aliyu yake? Shiru Anti Husaina ta sai ya daka mata tsawa ya ce, to ki faɗa masa cewa muddin bai dawo gida ba wallahi sai ya ga ɓacin raina. Ni ba sa'an wasan shi ba ne. Da ke da shi ɗin dukkanin ku zan ɗauki mataki a kanku idan ma har kuka kasance kuka ce wai za ku ja ma da maganar auren nan. Ita Humairan ita nake son ya aura ba wata ba. Idan ma mutuniyar banza ce Allah zai ba mu lada in ta shiryu ta sanadiyan mu. Idan kuma ta shiga gidansa komai ma zai wuce tunda dai 'ya'ya na kowa ne. Tashi ki bani wuri. Ki tabbatar kin sanar mishi ya dawo gida goben nan. Kina ji na ko? Kina jin abin da nake faɗi ba? Eh Daɗi, ina ji. Ta yi magana cikin sanyin rai sai ta miƙe ta fice jiki a sanye, zuciyarta na cike da kunci da ƙuna wanda ma ba za mu iya fasalta yadda take ji ba. Sai ta miƙe ta fice jikinta a sanye, zuciyarta na cike da kunci. Ta ya za a ce Aliyu zai auri yarinya irin wannan? Ta san halin Daɗi da kaifi ɗaya, muddin ma ta ce za ta ɗaga masa maganar to dole za ta fuskanci fushinsa. Bare ma a ce Umma ta saka baki tana zuga shi, duk abin da za ta faɗa a kai ba zai yadda ba. Hawayenta ta shanye tana gogewa daga cikin idanuwanta, kana ta shige sashin Hajja. Da farko ba ta so ta sanar da Hajja, amma sai ta nuna mata Aliyu baya ƙaunar auren nan, kuma wallahi yarinyar sharri ta yi masa, dama can watsatsiya ce, don har ma ta taɓa zuwa asibitin da take aiki ta zo ta akan za ta zubar da ciki ita da 'yar uwanta. Gaskiya idan aka bari Aliyu ya aure ta an cuce shi, kuma ba a yi masa adalci ba. Ya kamata a duba maganar ta ko kuma a yi bincike, idan ma ƙarya ne ma ta yadda, ta yarda in har aka yi bincike aka samu ƙarya ne ta yadda a yi auren. To da yake dukkaninsu suna ƙaunar Arab ɗin, shi yasa Hajja ta fituttuku tana salati tare da cewa wai sharri za su yi mata, dama tun da Aliyu ya nuna ma baya ƙaunar auren nan to komai ma zai iya yi. Ya san da cewa karuwanci amma ya neme ta, kenan ma abin da ya faru a gaban su ƙarya ne ba gaske ba, kenan ma bai yi mata fyaɗe ba. Yo ko ma karuwa ce ai ya neme ta, don ma haka wajibinsa sai ya aure ta. Dama ai yarinyar ta taɓa aure ba wai budurwa ba ce. Sai kuma ta ce ma Anti Husainan ta rantse mata da Allah Humaira ce za a zubarwa da ciki ko da masu ka zo ɗin. A'a Hajja, amma ai a tare suke da ‘yar uwanta. Yaran nan ba sa da tarbiyya san ma, musamman ma ita yarinyar da kuke son ma ku haɗa ta da Aliyun ɗin. Wallahi in kun ga abin da ta rinka aikatawa sai kun yi mamaki. Ni Hajja ba wai zancen nake son ja ba, amma ku bincika kafin a yi auren nan. Tunda dai ba a yi auren ba sai da ba a ma yin aure sai da bincike. Ba zai yiwu a ce dan kawai dai wannan abun ya faru sannan a tilasta mishi sai ya aure ta ba, babu wani bincike. Sai ta miƙe cike da ɓacin rai tana cewa ni dai kan Hajja gaskiya ba a kyautawa dan uwana ba. Haka kawai a bar sa ma ya nemi ma zaɓin sa, amma kuma kun kawo mishi wata fitsararriya kun ce wai sai ya aura. Wannan ai ba yi ba ne, kuma wannan ba adalci ba ne.
Baki Hajja ta riƙe tana kallon Anti Husaina har ma ta gama ta ficewarta. Sai ita ma ta soma sarfa bala'i, inda take shiga ba ta nan take fita ba, tana cewa ai kuwa za ta ga ƙaryar tsiya. Aure babu fashi, in dai Humaira matarsa ce wallahi sai an yi auren nan. Amma tunda muka zaɓa mishi ita a matsayin mata, to wallahi sai ya aure ta. Za ku yi ku gama ne, babu fashi sai an yi shi. 'Yan bantan uban yara kawai, waɗanda kullum taurin kai da nuna cewar kamar sun fi mutane sanin abin da yake daidai. Faɗa take har ma sai da mata gaji don kanta sannan ta yi shiru, har tana cewa ai tun da dai ya sa tsiya kwanan nan ma za a je a nema mishi aurenta sai ya mutu ƙarshen rashin so. Dan banza, ana masa gata amma bai san ma ana yi ba. Yarinya kyakkyawa, son kowa kin wanda ya rasa, ga wayewa, komai ta haɗa. In ce dai mutuniyar ƙwarai ake nema ko? To Humaira ai ta ƙwarai ce. Na tabbata zai ji daɗin zama da ita tunda dai yarinya ce, sai abin da ya ce mata zai gama ne ya kawo kan zai yi zai gama ne kuma zai dawo kan hanya. Aure sai an yi. Eh, na faɗa, aure sai an yi shi dole, ko ana so ko ba a so sai an yi aure. Ita ko Umma tun fitan Anti Husaina take ta ƙara zuga Daɗi akan maganar aure. Ta ce wallahi in aka yi sake sai ya ja musu abun kunyar da ya fi haka. Duk yadda za a yi Daɗi kar ya yadda a fasa auren nan, a yi kawai a huta. Daɗi ya ce ai ba ma wanda ya fi ni son wannan abun, domin ina kallon Humaira ce tamkar 'yata ta cikina. Abun da zan yi wa yarana ma ita ma zan iya yi mata, don haka ma aure ba za a fasa shi ba in dai kan ni na haifi Aliyu. Bincike kuma dama zan yi insha Allahu, kuma ni in Allah ya yarda muna fatan samun sakamako mai kyau. Sai kuma ya nemi wata ƙaryar ba wannan ba, wannan kan mun rigayi mun ji manufansu, don haka ma an wuce wannan babin. Jin hakan sai Umman ta ce ya ma bar komai a hannunta, domin ita ma za ta saka a yi binciken tunda ma tana da 'yan uwa sosai a garin Zaria. Ya zuba ido kuma ya zuba ido kawai dai koma mai ke akwai kawunta Laraba, kawunta Labaran zai yi mata bincike. Yanzu ma za ta kira shi ma ta faɗa masa ma halin da ake ciki na game da yarinyar. To hakan ne yasa daɗin ya bar zancen a wurin Umma, tunda tana son ma sanin yarinyar sosai, shi yasa ma ta saka aka yi mata bincike. Zuwa washe gari ma har an sanar mata ma da komai na halayyar gidansu Arab ɗin, tunda babu wanda bai san su ba sai ɗaiɗaiku ne a unguwan da suka koma ma. Jin lalacewar gidan nasu da rashin kamun kan yaran ya ƙara wa Umma ƙaimi wajen son a yi auren, tunda a ganinta duk wani abubuwan ci gabansu shine ba ta buƙata. Don haka samun Arab a matsayin wacce ma Aliyu zai aura ya fi komai farin ciki a gare ta. Nan kuwa ta shiga wa Abba, ta shiga wa Daɗi, ta dinga shirga masa ƙarya akan halayyar gidansu Arab ɗin, har ma tana cewa a binciken da ta yi ma mahaifinsu ma ya riga da ya rasu, suna zaune ne a wurin mahaifiyarsu ne, shi yasa dole kowa zai riƙa musu kallon rashin kamun kai. Ka san yadda ake ɗaukar tarbiyyar uwa babu uba. Don haka Daɗin Hauwa, ni ban gama laifin wannan aure ba, tamkar an taimake su ne ma, tunda dai mu mun san darajar aure, ba za mu so ta wulaƙanta a gidanmu ba. Daɗi sosai ya yi na'am da shawarwarin Umma, kuma ma ya ji daɗi matuƙa da yadda ma ta nuna son ta da auren, tunda ma ya san ta ba shiga shirgin su take yi ba. Amma yanzu abun mamaki yadda ta nuna goyon bayan ta 100%, shi yasa bai ja da zancen ba. Ya ce zai yi wa Hajja magana, in ya so sai a saka ranar da za su je nema masa aure. Har wannan lokacin kuma Aliyu ma bai dawo gida ba, tunda dai Anti Husaina ta zo ranar da za ta tafi. Ta zauna ta yi masa nasiha mai ratsa zuciya, ta fahimtar da shi. Ya ɗauki wannan auren a matsayin ƙaddaransa, ba ma yanda za a yi ya guje masa, tunda tamkar saɓawa mahaifinsa zai yi. Ya yi haƙuri ya rungumi ƙaddaransa, sannan ya yi wa mahaifiyarsa biyayya. Allah shi ya san ma dalilin haɗa su. Duk da ta nuna masa rashin jin daɗinta akan aure, amma ta yi masa faɗa sosai akan biyewa son zuciyarsa, shi ma yana saɓa wa mahaliccinsa. Duk ta inda ma ka saɓa mishi, akwai ta inda ma shi ma zai kama ka. Don haka idan bai gyara halayyarsa ba, zai ta ganin abubuwa munana ne a cikin rayuwarsa. Misali, auren yarinyar nan da bata da tarbiyya kuma karuwa, wannan kaɗai ya ishe shi ishara. Amma dai ya ɗauki hakan a matsayin jarabawa ne, ba komai bawa yake samun abun da yake so ba. Idan ma ya yi haƙuri, haƙiƙa zai ci riban haƙuri. Shi dai kan Aliyu bai ce mata komai ba har ma ta tafi. Ba wai don ya amince da zaɓin iyayen nashi ba, a'a, sai don tunanin mafita da yadda ma zai ɓullo wa al'amarin. Shi dai kan har ga Allah ko sama da ƙasa za ta haɗe ne, to ba zai taɓa auren yarinyar nan ba. Yana ji yana gani a aura mishi kilaki karuwa, wannan wani irin masifa ce. To yayi me da ita, me zai samu a wurinta?
Ko da ya aure ta ma, sai dai kan yayi ta kashe ta kawai dai ya huta, domin dai a yadda yake jin tsanani da azabar tsanarta a zuciyarsa, to da zai ganta a yanzu a gabansa, babu makawa wallahi sai ya saka wuka ya yi mata yankan rago, sai ya ƙididdibe ta, ya yayyanka namanta. A hakan ma ba zai taɓa hucewa ba daga abin da yake ji a game da ita. Haƙiƙa yana ganin rayuwarsa ta kusa zuwa ƙarshe, domin dole ne a yi ɗayan biyu, ko a fasa auren ko kuma ya kashe ta har lahira. In ya so shi ma sai a kashe shi ya huta a rayuwar. A garin Zaria City kuwa, abin da ke faruwa ɗan kwanakin nan, Arab tana fama da jikin nata, duk da mata warke, kafanta ne kawai dai da yake ɗan ɗingishi, but sai dai kan zazzaɓi da ya ƙi sakinta. Gashi ba ta jin daɗi, ga baki ɗaya yanayinta ya sauya. Ta fahimci tana fama da infection a ɗan wannan kwanakin da take fama da ƙaiƙayin gaba, musamman idan ta je toilet sai ta ga wurin duk ya bi ya canza kala, ya canza kala, har ma da wasu ƙuraje suke fito mata ta gefe-gefe. Tunda dai ba yanzu ma ta gamsu, sai dai kan ma bata damu ba. Tun ba yanzu ba ta gamsu ta kamu kuma ta ga wannan ƙurarrajin, amma bata damu ba saboda ba sa yi mata ƙaiƙayi at that time. Amma yanzu so take ta ga ta rabu da su, domin yanzu sun sako ta a gaba da ƙaiƙayi, gaba ɗaya ba ta jin daɗin rayuwarta. Hakan yasa har zazzaɓi zazzaɓi yake sauko mata, duk ta yi wani sukuku da ita kamar ma ba Arab da aka sani ba, sarkin iya yi. Su kansu su Inna sun ga sauyawar nata yayi yawa, har Inna tana cewa gwara ma su je asibiti a duba ta, wata ma bata warke sosai bane. Wannan rama haka ai ya ci a ce ta soma murmurewa, amma ta kula ɗan kwana biyun nan da ta yi tamkar ma sake ramewa take, ga sabon cin abinci da ta fara. Ita ma Arab tana buƙatar hakan, domin dai already a ranta ta san cewa bai wuce ma cutan sanyi ne ya kama ta ba, kuma ma tana kyautata zaton a gidan yarinya da ta yi rayuwa wannan matsalar ta same ta. Dama ta san dole za a yi haka, Allah ya sa ma iyakacin cuta ma da ta kwaso kenan. Tana o a gidan yari, wai na ce a gidan yarinya, kaji tuna Zaliya fa na fa yasa na ce yarinya, ashe ma a gidan yari ne. Zan ce yar yarinyan nan, sai na ce a gidan yarinya, gidan yari. Tana buƙatar lafiyarta a yanzu ko don ma ci gaba da rayuwarta yadda ma ya kamata. A washe gari Litinin suka wuce asibiti, ita da Umma za ta raka ta. A motan da Umman take hawa na Arab ɗin a shi suka tafi. Kasancewarta ta tambayi Malik kuɗi za ta koma asibiti, babu ɓata lokaci ya tura mata kuɗi wanda ni ban san adadin su ba, domin da alert ɗin ya shiga ina bacci, sai da na farka da na ji wani dim. Dama already ya ce mata duk abin da take buƙata ta riƙa tambayarsa, shi yasa lokacin da ya tashi turo mata wannan kuɗi ina gefen gado, sanda na ji motsi dum, a sai manyan kuɗi ne. Komai zai yi mata don ma ta gane shi mai ƙaunarta ne, ba zai taɓa juya mata baya ba a kowane irin hali na rayuwa da ta shiga. Ya dame ta ma yana son ya dawo ya sake ganinta, domin a wannan lokacin ya kasa sukuni, ji yake tamkar ma ya sake dawowa su ƙara haɗuwa. Ya ce mata yana nan zuwa insha Allahu idan ya rage aikinsa. Arab ta samu ganin likita kuma har an yi mata gwaje-gwaje kamar yadda mata buƙata. Exactly infection ne ya yi mata mugun kamu. A yanzu ɗan alamunsa take gani kafin nan nan gaba ya fi ƙarfinta. But tun da ta zo asibiti da wuri suna ganin za a shawo kan matsalar tun kafin ma a yi mata illa, domin abun ya yi muni da yawa. Sun ba ta shawarwari sosai ta yadda za ta kula da kanta da kuma magungunan da za su suka ɗaura ta a kai wanda ma za ta ci gaba da sha. A haka suka dawo gida da magungunan, tun da har ma sun soma siyan wasu a lokacin. To da yake a ranar tana ɗan jin dama-dama a jikinta, kasancewar sun dawo babu Inna a gidan, sai ta ce ma Ummu ta zo ta raka ta gidan su Ibrahim bestie ɗinta, since yanzu bata da numbansa, su ma su Ummu ba sa da shi balle ma su bata. Zara ce mai shi, kuma ma an kwana biyu numban ta bata shiga, sannan shi kuma baya zuwa a kwanakin. Tunda shi ma ya sha zuwa gidan akan Arab ɗin tun Zara da ta faɗa mishi ma halin da ake ciki, musamman ma yadda suka neme ta suka rasa, kusan kullum sai ya zo gida. Ba su zauna ba suka wuce tsohuwar anguwansu da suka baro, suka yi wa gidansu Ibrahim ɗin tsinke. Sun samu mahaifiyarsa tana tsaka da aikin bincike a aikin abinci. Sai sauri take yi saboda yadda ma take ta kai komo a tsakankanin ɗakinta da kicin. Sallaman su yasa ta tsaya tana amsa musu tare da faɗin, "Kamar Arab nake gani ko? Mu ne Ummayo," cewar Arab ɗin tana ‘yar dariyanta. "Ikon Allah, kina nan ashe, yaushe a gari?
Kusan sati ɗaya kenan Ummayo, shi yasa yau na ce ma bari ma in zo in ga mutumina. Umma ta ce, ina wuni Ummayo? Lafiya lau Ummu Kulsum. Ya su innar taku? Ku taho ku zauna a nan, bari ma in sa muku tabarma. Ta yi maganar da sauri tana shimfiɗa musu tabarma da ta ɗauko daga bakin ƙofanta a jingine a bango. Bayan sun zauna ne ma suka sake gaisawa, Arab ta sake tambayar ta ina Ibrahim. Umayo sai ta sauya fuskar ta zuwa damuwa da cewa Allah sarki, ai Ibrahim yana asibiti tun hatsari da ya har yanzu yana can cikin wani hali, yanzu kusan sati 3 kenan ina gani. Sai ta ɗan ƙirga hannuwanta kuma ta sake cewa jibi kenan fa ina ga sati 3 da faruwar ma abun. Subhanallah, wai Ummayo ashe ma abun da ya faru kenan, shi yasa ma kwana 2 ma ya daina zuwa gidanmu, ashe yayi hatsari ne, in ji Ummu. To, duka duka a nan wurin zamu dakata, ni da ku sai mu haɗu da ku a littafi na 46 wanda tare suke da na 45 ɗin. Suna na Sadiq Namiji Wani, kamar yadda kuka sani ni nake karanta muku wannan littafi mai suna Ruɗin Duniya, wanda kamar yadda kuka sani nake ɗaurawa a tashar nan dai tasu ta a Hausa Awa 24 TV, wanda suke buƙata kuma na muke buƙata ku yi mana subscribing, kana ku yi sharing, sannan kuma ku yi liking. Kai ku yi comment ma in kuna da ƙorafi ko wani gyara ko wasu abin da ba za a rasa ba na yau da gobe da kullum. Tunda dai za ku same ni ta wurin ni ɗin ma in kuka neme ni, in har ni ma kuke nema. Sannan kuma kuna iya kowane irin abu da kuke nema ko kuke nema ku sani wanda ya shafi abin da ya shafi rubutun da aka yi a kan sunan channel ɗin, wato Hausa Awa 24. To za ku gani, za a ba ku kuma amsa cikin yardan Allah. Na gode sosai, sai kun ji daga gare ni.